Ɗan gidan gwamnan jihar Kaduna Bashir El-Rufa'i ya cicciki masu cewa gwamnan Kaduna na yaƙi da addinin Musulunci ne, inda ya ce ko a Saudiya ma ba za a yi sallar Idi ba, amma a nan sai ka ji jahilai na cewa za a hana addinin Musulunci. Martanin ɗan gidan gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ga masu zargin cewa gwamnan na yunƙurin hana addinin Musulunci ne. A jiya Lahadi ne dai gwamnatin jihar Kaduna ta sauya ranakun fita ga 'yan jihar zuwa Laraba da Alhamis domin ba su damar zuwa kasuwanni sayan kayan abinci. A wata sanarwa da daraktan hukumar bunƙasa kasuwanni ta jihar Hafiz Bayero ya fitar, ya jaddada cewa kasuwannin za a buɗe su daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Ya bayyana cewa wannan sauyin da aka gudanar na nufin babu kasuwar da za ta buɗe a ranar Asabar. Tun bayan da aka saka dokar taƙaita zirga-zirga saboda wannan annobar cutar a jihar, ranakun da aka bari na fita tun asali su ne Talata da kuma Laraba. Sai daga baya aka sauya zuwa Talata da Asabar, inda a halin yanzu kuma aka mayar da Laraba da Alhamis. Inda al'umma da dama ke zargin cewa an yi wannan sauyi ne ba don komai ba sai don kawai a hana su fita gudanar da sallar Idi ne. Jin wannan ke da wuya, ɗan gidan gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya fito ya maida martani ya ce ko a Saudiya ma ba za a yi sallar Idi ba, amma a nan sai ka ji jahilai na cewa za a hana addinin Musulunci ne. Muna roƙon Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kiyaye. Idan wannan shine karanka na farko, muna roƙo da ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.